Lokaci ya yi da zan koma wata sabuwar jam'iyya domin ci gaba da fafutukar kawo sauyi a Najeriya, in ji tsohon gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekara ta 2023, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da ya sanar da ficewarsa daga jam'iyyar NNPP nan take. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Facebook, Kwankwaso ya ce ya ɗauki matakin ne bayan nazari kan yadda siyasar ƙasar ke tafiya. Kwankwaso ya jaddada cewa zai yi aiki tare da abokan siyasa domin samar da makoma mai kyau ga Najeriya. Tsohon gwamnan na Kano ya nuna godiya ga shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa da sauran shugabanni da mambobin jam'iyyar daga matakin ƙasa har zuwa jihohi da ƙananan hukumomi, bisa goyon bayan da suka bashi tun daga lokacin da yake jagoran jam'iyyar da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa. Ya kuma yaba da irin gudunmuwar da 'ya'yan ƙungiyar Kwankwasiyya suka bayar wajen gina jam'iyyar da kuma tafiyar da manufofinta. Sai dai matakin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da bayanai suka tabbatar da cewa zai shiga ƙawancin 'yan adawa a jam'iyyar ADC gabanin zaɓen shekara ta 2027, lamarin da ka iya sauya taswirar siyasar Najeriya. DW Hausa, Ukashatu Ibrahim Wakili.
DW Hausa, Hausa, Hausa.